Barkanmu da warhaka. Wannan bidiyon mun samar da shi ne don nuna ma ɗalibai yadda za su yi scanning ɗin document ɗinsu su adana a Google Drive, ta yadda za su iya printing a ko'ina mutum yake ba tare da ya tafi da document ɗin shi ba. Wannan bidiyon mun samar da shi ne don ɗalibai na yankin Birnin Gwari saboda rashin tsaro da muke fama da shi akan hanyar zuwa Birnin Gwari. Wannan zai amfani ma ɗalibai na wanda suke karatu a wajen Birnin Gwari da ma wanda suke cikin Birnin Gwari. Da farko za mu yi amfani da application guda biyu. Na farko za mu yi amfani da Google Drive, sannan za mu yi amfani da Fast Scanner. Fast Scanner shine scanner ɗin da za mu yi amfani da shi wurin scanning ɗin document ɗin ka adana a wayanka. Google Drive kuma shine application ɗin da za mu yi amfani da shi wurin ɗora document ɗin a Google Drive ta hanyar amfani da email ɗinka. To, dukkanin waɗannan process ɗin da za mu bi, kana da buƙatar ya kasance ka yi login ɗin email ɗinka a wayanka. Za mu yi amfani da waya ne wurin yin wannan. Idan ya kasance baka da wayan Android, za ka iya zuwa cafe sai a yi ma. A yanzu idan baka da wannan application ɗin na Fast Scan, za ka iya zuwa ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store, sai ka zo ka rubuta Fast Scanner a nan wurin. Idan kai searching, zai baka result kamar haka. To, wannan shine Fast Scanner da nake amfani da shi. Ina da shi a wayana, ba buƙatar ƙara downloading ɗin shi. Daga nan sai ka zo ka rubuta Google Drive a nan wurin. Za ka iya kuma rubuta Drive kawai, zai bawo ka result kamar haka. So sai kai clicking na farko, wannan wanda suka nuna mana. Za ka yi clicking install. So a nan wurin yanzu na yi clicking, yana downloading. Kafin ya gama za mu ɗan jira shi. Bayan ya gama, yanzu za ka danna open, sai ka buɗe shi. A yanzu mun sauke Google Drive kuma muna da Fast Scanner a wayanmu. Yanzu za ka zo ka danna Fast Scanner, sai ka shiga kai scanning ɗin document naka. Bayan ka danna ka buɗe shi, a nan wurin zai baka wannan shawarin cewa idan kana so ka upgrading ɗin application ɗin ne koko sai zuwa nan gaba, sai ka danna later. Bayan ka danna, sai ka danna wannan alaman kyamara da yake a nan ƙasa, sai ka danna shi. Shine zai baka daman ka yi scanning. Da na danna a nan wurin, yanzu ya buɗe kyamara, zai yi scanning ɗin. Ni yanzu ina amfani da wannan littafin ne wurin a matsayin document ɗin da za ka yi scanning. A nan wurin za ka saita kyamarar naka don ka ɗauka da kyau. Bayan ka ɗauka, sai ka zo ka yi, zai kawo ka, sai ka yi cropping. A wurin cropping sai ka daidaita daidai inda kake so za ka ɗauka a document ɗinka, sai ka cire background ɗin da baka so. Bayan ka gama cropping, sai ka zo ka danna akan wannan alaman good ɗin da yake a sama ta ɓangaren hannun dama. A nan wurin ya kawo mu ta inda za ka ɗauki color na document ɗinka. Idan kana son shi black and white ne, sai ka bar shi. Idan kuma baka son a black and white, sai ka zo ka ɗauki photo, zai ba ka asalin color ɗin document ɗin da kai scanning. Idan kuma black and white ɗin ya ma duhu, za ka iya ƙara haske kuma ka rage ta waɗannan blocks ɗin guda biyu. Za ka ga sun wuto da mafi haske da kuma mai ɗan haske da mai ɗan duhu-duhu da kuma mafi duhu a nan wurin. So za ka zaɓi daidai da wanda kake so. Bayan ka gama, sai ka danna wannan alaman ticking ɗin da yake a sama ta ɓangaren dama, sai zai kawo ka kai saving document naka. A nan wurin za ka zo ka kai saving, ka sa mai sunan da kake so, sai ka danna OK. A nan wurin za ka zo ka danna alaman option ɗin nan da ke a sama. Bayan ka danna, a nan wurin zai baka wannan page ɗin. Idan ka zo ka sai ka duba idan kana so ka yi saving ɗin shi a gallery ne, ta yadda za ka buɗe shi kamar hoto. Idan kuma ya kasance kana so za ka yi renaming ɗin shi ne, sai ka canza mai suna. So wannan shine option ɗin da za ka yi amfani da shi a nan. Sannan kuma za ka iya yin sharing, ka tura ma wani. A ɓangaren sharing ne za mu yi amfani da Google Drive. Sai ka dawo baya a nan wurin. Za ka zo ka danna wannan alaman sharing ɗin da yake kusa da option. Bayan ka danna, sai ka zo ka a nan wurin za ka zaɓi file type ɗin da kake so.
A nan wurin yanzu yana a portable document format. Sannan idan kana son JPEG ne, shi wannan zai fitar da shi ne a matsayin hoto, wannan kuma PDF ne. Sai a nan wurin size yana zuwa medium, za ka iya barin shi a haka nan. Sannan sai ka zo ka danna save to drive. Bayan nan wurin sai ka zo ka duba account ɗin da za ka yi saving. Idan ya kasance ba shi bane, sai ka danna ta jikin account ɗin, zai baka sauran account ɗin da kai login a wayanka. A nan wurin wannan account ɗin shine, idan a nan wurin a wannan account ɗin nake so in saving, sai ka zo ka kai clicking a my drive, sai ka zaɓi folder da za ka yi saving. Idan kana so za ka yi creating new folder, sai ka zo ka kai clicking akan wannan plus icon ɗin nan a da yake ta ɓangaren dama ta a sama. A nan wurin sai ka zo ka kai ma folder suna, ka sa a nan wurin na sa mata school docs. Za ka yi clicking create. Yanzu ka samar da folder naka, sai ka shiga select. Bayan da ka yi selecting, a yanzu wannan shine folder da muka sa, sai ka shiga save. A yanzu bayan ka shiga save, to ya kasance yanzu ka adana document ɗinka kenan a Google Drive. Dukansu idan ka zo ka duka kowane lokaci idan ka yi scanning document naka, idan za ka ƙara creating new folder ne, sai ka creating. Idan kuma wannan ne, sai kawai ka zo ka saving a nan wurin. Wannan shine a taƙaice a game da yadda za ka yi saving document naka a Google Drive. Wannan bidiyon na Muryar Birnin Gwari mun samar da shi ne don ɗalibai 'yan Birnin Gwari masu karatu a wajen Birnin Gwari da ma 'yan wanda suke karatu cikin gari gaba ɗaya, don kauce ma haɗarin yawo da credential a hannu.